Kai, har sai da daddare. Samu. Na goge kwai. Ah, Indo?
Ina kwana.
Ina kwana, Indo? Ina gajiya? Ya zafi?
Alhamdulillah.
Indo, shiga ɗakin nan ki taso min shi. Lafiya bai tashi ba har yanzu? Bacci tun jiya?
To.
Wannan masifa da mai teka ba. Buga ƙofa ki ce in zo in ji shi ni uwarsa.
Lafiya ake buga min ƙofa da sassafe? Ke kin isa? Kin isa na buga miki ƙofa? Ai baki isa ba. Inna ce na buga miki.
Ina yake? Ni na ce a buga ƙofa a taso shi. Gari ya waye har yau bai fito ba. Ni na sa ta.
Yana ciki.
To ya fito. Da Allah shiga ki kira min shi. Sake bugawa, sake bugawa ko in taso ni in buga. Buga sosai ki tura ƙofa.
Ya aka yi ta?
Indo ce ta buga min ƙofa da sanyin safiyan nan. Na leƙa an gaji me dalilin buga mata buga min ƙofa take da safen nan. Wai inda ce ta sa ta buga min ƙofa.
Ni Indo ina me yasa me yake samun Indo ne a duniya dan ya Rasulullahi?
Kai zan tambaya, ya zan sani.
A ce baki da hankali dan baki da ilimi. Kin san a gidansu kakaf ba wani mai ilimi. Ba ilimin addini ba na boko. Haka suke fi temporary a gidansu. Atine, ina gaya miki, ke nake ƙauna a duniyar nan. A tuna ba dan kaddara ba, ina gaya miki. A tuna ba dan kaddara ba zan auro Indo ba. Ina tabbatar miki. To darajar uwa da uba shi sa nake saurara Indo. Amma ba dan haka ba. Da yanzu Indo ta wuce Nasarawa.
Gaskiya ne. Yanzu dai ka tashi ka je ina kiran ka.
Yanzu tana yana?
Tana waje.
Idan hanyar da zan ba na faranta miki zuciya shi ne abu da nake so. Ba na son wannan shirgin da zai gabata.
Yanzu shi kenan mai gida na zama bora a cikin gidan nan? Ba za a bar ni in sake da mijina ba? Haka za mu tafi, haka rayuwa ta kasance a haka?
Atine, bari gaya miki. Kar ki ɗauka akwai wani mahaluki da zai shigo gidan nan ya ce wai zai mai da ke bora. Ni fa ke nake ƙauna. Duk duniya ba na buƙatar kowa an gani a ido in ba ke ba. Idan me? Kin ga ba ta wanka, ba ta wanki, ba sallah, ba salati. Yanzu ka tsiye in lokaci tun nama gabas ba ta sani ba.
Wannan asara kenan.
Wayo Allah!
Amma kake zina da ita mai gida a cikin gidan nan?
To.
Ka ce kana zina da kafira ba mu sani ba.
Ta faɗi wanka.
To da sake.
A'a.
Ko haka na kuke ga baki ɗayan ku?
A'a, a'a. Uwa da uba ba dan darajar uwa da uba ba. Da yanzu in dole amma ina nan na shirya mata.
Amma suna iyaye ai sun san musulunci.
Eh, gaskiya ne wallahi. A ai san yanzu su iyaye yanzu ina cewa zan sake ta ko zan mutu wani abu. Baba ta yanzu sai ta manta ya ɓaci. Kin ji abin da yasa amma ina nan na shirya wa Indo bala'i.
Ka zaɓi ka saɓa wa Allah. Ka faranta wa inna. Kana zaman aure da kafira a gida baka san me zaka baka isa matakin zaka iya ɗauka ba akan ta ko?
Zaki ji a tuni. Abin da yake faruwa ina nan na shirya wa Indo na yi wani shiri.
Haka kake faɗi kullum. Ba za ka iya aikata komai ba akan ta. An baka kasha.
Ai wannan shirya so nake yi nan da ɗan wani lokaci. Na riƙa wa Indo saki.
Naji, tashi ka je.
Sai kama gabanki.
Naji.
Ya tuni kenan. A tuni a duniya in ba kallon idon ki ne ba. Ba na jin daɗi sai in ji gaba ɗaya. In na shiga ɗakin Indo sai in ji kai ina juyawa wukit wukit wukit, amma ina zuwa nan sai in dinga jin wani daɗi. Ga ƙanshi. Ina kika samu turare ne mai ƙanshi ya Rasulullahi? Kullum ƙanshi kike.
Kwantar da hankalinka zan faɗa maka abin sirri ne.
Ita kuwa gaya miki zan ga bari zan gaya miki wani wari da take yi.
Ai ba sai ka faɗi ba. Ina jiyo sauti in ta saki. Allah sa haƙuri kake.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya.
Bodara.